أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، bayan Allah, na farko muna gode ma Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyu, mun tabbatar mun shaida ba wani sarki koma bayan Allah. Haka nan kuma muka shaida annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Ta haka muke neman tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun ka taimaka wa manzon Allah wurin tada wannan addini har zuwa tashin alkiyama. Bayan Allah, kamar da muka muku alkawari, za mu zo da shiri wanda muka yi suna a turance Homosexuality in Islam, ko kuwa madigo da luwaɗi a cikin musulunci. Wannan shine shirinmu na farko. To, kafin mu ci gaba da wannan shiri, ya ku bayan Allah, yau labarinmu yana dogare akan wani annabi. Wannan annabin nan yana kaman Annabi Ibrahim, Annabi Harun zuwa ga Annabi Musa. Haka wannan annabi yake ga Annabi Ibrahim. Idan muka ce yana kaman Annabi Haruna da Musa, muna nufin a wurin annabci da manzanci. Wannan annabi shine farko kaɗai cikin maza waɗanda yake suka yi imani da Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam a lokacin da yake yana a cikin ƙasan Misra. Bayan sun bar ƙasan Misra, wannan annabi yana tare da Annabi Ibrahim har shi ma ya kai matsayi ya zamo annabi, ya zamo manzo. Da umarnin Ubangijin Allah, Annabi Ibrahim ya ce masa, to kai kuma ka koma wancan ƙauye, ka je ka ɗauko naka da'awa. Wannan gari da ya koma shine garin da ake ce ma Sadum. Wannan gari da ya koma Sadum, wannan annabi shine Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Amma kafin mu ci gaba da wanga magana, akwai wani tambaya da yake kamata mu tambaya, in ya so mu amsa wannan tambayan nan. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, shin shine farkon annabi da ya zo ma waɗanga mutane masu luwaɗi daga ƙasan Sadum, ko ba shi kaɗai ba ne, ko ba shi ne farko ba? Jawabin shi ne ba shi ne farkon annabi ko manzo da an ka aiko ma waɗanga mutane ba. Saboda idan muka lura, za ka ga Ubangijin Allah yana cewa kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Al-mursalin kuwa jam'i ne na annabawa. Sai Ubangijin Allah ya ce qaumu Lut, mutanen Annabi Lut sun ƙaryata annabawa da suka zo da farko, ma'ana gabanin shi kenan. Wannan ke nuna mana cewa Annabi Lut ba shine farkon annabi wanda yake an ka aiko ma wayan ga mutane ba. Wa ma maluma suka ce shine a cikinsu wanda yake ya fi shahara a cikin wayan ga annabawa duka baki ɗaya. Hakanan kuma a matsayinmu na almajirai, muna karanta ko mun karanta da yawa ƙwarai ana cewa Annabi Lut an kire shi da suna Lut ne saboda aikin luwaɗi wanda yake al'ummansa suna yi. To wannan babban mummunan magana ne a danganta wannan mummunan aikin nan zuwa ga annabin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan babban kuskure ne wanda yake ya kamata a gyara, a daina faɗin shi haka nan cewa Annabi Lut an kire shi da sunan nan ne saboda aikin da wanga mutanen shi suke yi. Amma akwai ababa guda uku da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai. Kalma luwat, idan aka ce luwat, kalma ne na Larabci. Luwaɗin nan kalma ne na Larabci. Wanda ke aikata aikin luwaɗi shi ana ce mishi allutiyu. Aikin nan sunan shi luwaɗi, luwat. Wanda ke wani aiki sunan shi luti. To wannan kalmomi guda biyun ga duka Larabci ne, wannan kalmomin gabaki ɗaya. Sa'annan mu gane wannan aikin nan na aikin luwaɗi ko kuwa madigo da luwaɗin nan, akwai wannan aikin kafin ma Annabi Lut ya zo garin. Suna da wannan aikin, mummunan aikin, kafin Annabi Lutu ya ma zo garin. Wannan kenan. Saboda shi na biyu, wannan suna al-Lut, maluma suka ce suna ne cikin yaren Ibraniya, wato kamar ce cikin yaren Yahudanci ne ko Yahudawa. Saboda shi wannan kalmar nan, maluma suka ce suna Lutun nan suna ne ajami ne, suna ne wanda yake ma'ana ba suna ne wanda yake kalma ne na Larabci ba. Saboda shi bai yiwuwa a ce Annabi Lut mummunan aikin mutanen sannan yasa an ka mishi wannan suna, saboda kafin ya zo garin ma wannan aikin suna nan suna yi. Wasu malama ma suka ce suna Lutun nan ma'anan shi islah, shine kyautayi ko kyautatawa ko aiki na gari. Wannan abin da malama suka ce ma kenan, wasu malama, kan ma'anan kalma suna Lut da kanshi. Haka nan na uku, mummunan suna da mummunan sifa bai dace ga annabawa ba baki ɗayansu, da annabawa da manzannin Allah. Mummunan sifa, mummunan suna bai dace a gare su ba, bai kuma dace a dangana zuwa gare su ba. Domin idan muka duba hadisin nan da Imamu Tirmidhi ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa hasnal wajh wa hasna saut. Wai ubangijin Allah bai taba aiko wani annabi ba illa hasnal wajh, shi dai kyakkyawan huska ne da mishi, wa hasana saut, haka nan kuma mai shi in ya buɗe bakin shi zai yi magana, abin tuwa suka ce ma eloquent. Duk wani annabin da Allah ya aiko, ba wanda zaka ce mishi ba fasihul lisan ba ne, bai iya magana ba. La, kowane annabi zaka Allah ya aiko shi ya iya magana. In yayi magana ka fahimci abin da yake faɗi, sai dai baka son ka fahimta. Muryan shi kuma ya buɗe, muryar na da daɗi. Haka nan huskan shi in ya bullo, huskan na da ban sha'awa. Wannan shi ne abin da yake annabi ya faɗi a cikin riwayan da Imam Tirmidhi ya rawaito muna. Sannan manzo Allah ya ce, wa inna nabiyakum, to ni annabin kun ga, ahsanuhum wajhan wa ahsanuhum sauta. Yace amma ni manzo Allah, su duka annabawan nan na fi su kyan huska, na fi su kuma kyan murya ko daɗin murya ko iya magana. To wannan ga hadisin ga maluma suka ce bai ma dace ba kwata-kwata a dangana wannan mummunan tabi'an nan da mutane suke yi a ce shine tabi'an aka sa ma Annabi Lut wannan suna da shi. To wannan shine a taƙaice abin da muke son mu faɗi na background kaɗan game da maudu'in mu na yau. To amma a gaugauce, da yake ba mu son bata lokaci da yawa, mu duba ayan da farko Annabi Lut ya fara da shi. In ji Allah ya ce, wa Lutan, ku tuna da annabin mu Lut, idh qala liqaumihi, a lokacin da ya ce ma mutanensa, innakum atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Yace kun ga kuna aikata wato alfasha, ko kuna zuwa ma alfasha, mana mummunan aiki. To wannan mummunan aikin nan, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, tunda aka yi duniya ba wanda yake ya riga ku aikata irin wannan aiki. Wannan ke gwada qaumu Lut, mutanen Annabi Lut, su ne farko waɗanda suka fara abin da yau muke ta fama da shi, ake ce ma homosexuality. Shi ce musu ba wanda ya taba yin wannan aikin nan, ku ne farkon ku kawo wanga aiki a cikin ban ƙasa. Kamar dai a ce wanga tambayan ga malama ce mashi su'alu inkari, tambaya ne amma na nuna ƙiyayyen shi ga aikin da suke aikata wannan. To kamar dai a ce a me kake faɗi, ba mu fahimci ba. Sai ya ce musu, innakum, kun ga, lata'tuna rijala, maimakon ku zo ma shahawatan min dunin nisa, ku maza ne kuke afkamawa shahawatan, ba don komi ba, don ku samu shahawa, min dunin nisa, kuma bayan mata. Ga mata Allah ya ajiye muku, ba ku so she maza. Shi ne ya ce musu, innakum, kun ga, lata'tuna rijala, maza ne kuke zuwa musu shahawatan, domin shahawa. Mu mai da hankalinmu nan, Annabi Lut ya amfani da kalmar shahawatan, ma'ana idan namiji ya yi ma namiji shige ta duburansa, Ba abin da suke samu shi dai mai sha'awa na banza. Amma idan mutum ka yi shige ma na mace, matanka, halaliyanka, yanda Ubangijin Allah ya nuna, akwai amfani guda biyu. Na farko, shahawatan, da kai da matanka kun samu biyan buƙata wurin sha'awanku. Sa'an nan na biyu, an samu amfanin ɗiya. Ta amma namiji da na mace, namiji da namiji, shi sa Annabi Lut ya ce musu, shahawatan, sha'awa ne kawai na banza za ku samu. Amma namiji da na mace kun samu sha'awa, bukatan ka ya biya, bukatan ta ya biya, kuma na biyu a samu amfanin ɗiya. Ya ce, bal antum qaumun musrifun. Ku, al-israf ma'anan shi shine tazawujul hadd. Idan ya ce musu bal antum qaumun musrifun, ku mutane ne waɗanda yake kun ƙetare haddi. Ma'ana inda Ubangijin Allah ya tsayar da ku, kun wuce wurin. Allah ce muku yayi ku yi aure, ku auri mata, kuma ku musu shige ta farajinsu. She ku maimakon farajinsu kun kashi musu shige, kuna ma maza shige ta cikin ta duburansu. To wannan israf kenan, ƙetare haddi kenan, ƙetare iyaka kenan kuka yin ga. Wani aya ya ce bal antum qaumun tajhalun, ya ce ku jahilai ne. To mu mai da hankali nan akan wanga aya na biyun ga, bal antum qaumun tajhalun, ku jahilai ne. Da ya faɗin nan, kalma jahilcin nan mafi yawanci muna amfani da shi ba inda ya kamata mu yi amfani da shi ba. Akwai kalma abin da aka ce ma jahili da kuma kalma abin da aka ce ma ummiyu. Kalma guda biyun ga, kalmomi guda biyun ga, kowanne akwai ma'anan shi. Shi yasa Allah ya ce wa manzo Allah nabiyun ummi. Kalma ummiyun ga, in ji malumma, wai an samo shi ne daga al'ummu, ma'ana uwa ko umma. To idan aka amfani shi ga manzo Allah, nabiyun ummi, ma'ana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hankalinsa, kwakwalwansa, kafin ya zama annabi, ba wani ilimi cikin hankalinsa, ba wanda ya taɓa gwada manzo Allah wani abu, bai da malami kwata-kwata kafin Ubangijin Allah ya mai da shi annabi, ya aiko mashi Jibril. Shi yasa ummiyun, hankalin shi bai da wani fahimta kan wani abu daban. Amma kalma jahilin nan shine mutum ka fahimci abun ga kaza ne, amma fahimtan kan nan kuskure ne, sai a ce maka wannan jahili ne. Shi yasa a cikin wanga aya da Sayyidina Lut ya ce innakum qaumun tajhalun, ku jahilai ne, ma'ana kun fahimci cewa kun iya ku zo da namiji ta duburansa, amma wannan fahimtar nan fahimta ne wanda yake kuskure ne. Ya ku bayin Allah, wannan shine farko tsakanin Annabi Lut da al'ummansa, da ya ce musu kar ku yi wannan abin nan, mummunan aiki ne, ba wani fa'ida ciki sai alfasha. Jama'a, wannan shine shirinmu na farko. In Allah kuma sake sada mu, za mu ci gaba da sauran shirin. Wa ila liqa'in akhar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.